Ƙarshen tika-tika tik dai, a dai yau wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta yanke hukunci wa Nnamdi Kanu, wanda shi ne shugaban ƙungiyar nan ta 'yan aware ta Indigenous People of Biafra, wato IPOB. Alƙalin kotun, mai shari'a James Omotosho, ya ce an samu Kanu da laifuffukan ta'addanci, kuma hukuncin da ya cancance shi shine hukuncin kisa. Amma ya ce ƙasashen duniya na sa ido da kuma nuna rashin jin daɗinsu kan yanke hukuncin kisa da ake yi wa mutane, a saboda haka ya mayar da hukuncin ɗaurin rai da rai, wato life imprisonment. Sannan kuma alƙalin ya ce dole a ɗauke Nnamdi Kanu daga gidan yarin Kuje wanda yake a yanzu haka a Abuja, da a mai da shi wani gidan yari na daban, saboda a cewar alƙalin, Nnamdi Kanu yana da matuƙar haɗari. Sannan kuma alƙalin ya haramta wa Nnamdi Kanu amfani da waya. Ya ce idan ma ta zama dole sai ya yi amfani da waya, to ya kasance za a sanya masa idanu sosai. Tun farko dama wasu tuhume-tuhume ne kam ake tuhumar Nnamdi Kanu? Babban kotun tarayyar ta samu Nnamdi Kanu ne da laifuffukan ta'addanci guda bakwai waɗanda ake tuhumarsa da aikatawa, waɗanda kuma dukkaninsu suna da alaƙa kai tsaye da ta'addanci. A lokacin da yake yanke hukuncin, mai shari'a Omotosho ya tabbatar da cewa waɗanda suka gabatar da ƙaran sun tabbatar da duk tuhume-tuhumen da ake yi ma Nnamdi Kanu. Tuhume-tuhumen sun haɗa da tunzura jama'a su kashe 'yan sanda da kuma kasancewa mamba a haramtacciyar ƙungiyar IPOB, wanda gwamnatin Najeriya ta jima da haramtawa. Sannan kuma da yaɗa farfaganda ta ta'addanci. Sai kuma ƙona dukiyoyi, ɓoye bayanai da kuma ƙirƙiro wani gidan rediyon da ba shi da rijista. Wannan hukunci da aka yanke ma Kanu a yau shi ne ya kawo ƙarshen shari'a da ke tsakanin gwamnatin tarayya da kuma Nnamdi Kanu na tsawon shekara 10. Wato shari'ar da aka fara ta tun daga shekara ta 2015. Bayan da kotun ta same shi da waɗannan laifuka na ta'addanci, kafin ta kai ga yanke hukunci, babban lauyan gwamnatin tarayya Adegboyega Awomolo mai muƙamin SAN ya roƙi kotun da ta aiwatar da hukuncin kisa a kan Nnamdi Kanu bisa tanadin doka na ta'addanci ta shekara ta 2013.
My Lord, consequent upon the conviction, as nothing further remains but the lawful imposition of sentence, the punishment prescribed for the offenses in counts 1, 2, 4, 5, and 6 is death penalty. Pursuant to Section 1(2)(h) of the Terrorism Prevention Amendment Act 2013, my Lord, with all sense of humility, I say, sir, as a prosecutor, that this court has no discretion in that regard, and that the only sentence that your lordship will impose for counts 1, 2, 4, 5, and 6 is death sentence.
Ya ce, mai girma alkali, bayan tabbatar masa da laifi, abin da ya rage kawai shine aiwatar da hukuncin da doka ta tanadar. Hukuncin da aka tanadar ma waɗannan laifuka na ta'addanci nasa kuwa, kamar yadda yake a ƙunshe a doka mai lamba ta 1, ta 2, ta 4, ta 5 da ta 6 da ke ƙarƙashin sashi na 12 na dokar hana ta'addanci ta shekara ta 2013 shine hukuncin kisa. Ya ci gaba da cewa, cikin ladabi da girmamawa, a matsayina na mai gabatar da ƙara, zan yi nuni da cewa kotu ba ta da wani zaɓi a wannan ɓangaren. Hukuncin da doka ta tanada ma waɗannan laifuffuka a waɗannan lambobi da na ambata kawai shine kisa. Dole kuma kotu ta aiwatar da hakan. Yaren wannan dokan a bayyane yake a fili, babu wani noƙe-noƙe, kuma kotu tana aiki ne da abin da doka ta tanadar ba tare da kaucewa ba. Tun kafin a kai ga yanke wannan hukunci da safe, har Nnamdi Kanu ya tada hargowa a harabar kotu, har alƙalin ya ba da umarnin a fitar da shi.
Of the Custom and Excise Management Act.
That's the fool. Don't touch me. Don't push me. I'm going. Don't touch. Don't touch me. I'm warning you. Don't touch me. I'm warning you. Don't touch me. Don't touch me. Don't touch me. I said, don't touch me. Don't. Mad people. You don't know law. Show me where it says you can hold my right when I Show me the law. Show me the law. I want to show me the law. You don't know law. They are demoting you. You're writing rubbish.
Don't go.
Show me the law. What address? Affidavit. You say you are doing their job for them.
God will punish you now and forever.
Abubuwan da suka faru a baya kafin zuwa yau a yanke wannan hukunci. Tun bayan karɓar shari'ar, mai shari'a da yanke wannan hukunci Omotosho ya bayar da umarnin hanzarta kammala shari'ar. Mai shari'ar ya bai wa lauyoyin gwamnatin Najeriya wa'adin kwanaki da su gabatar da dukkanin tuhume-tuhumensu, sannan kuma su gabatar da dukkanin shaidunsu domin a hanzarta kammala wannan shari'a. Babban lauyan Najeriya Amolowo, wanda shi ne jagoranci lauyoyin gwamnatin Najeriya, ta kammala gabatar da dukkanin shaidunta da tuhume-tuhumenta kamar yadda alƙalin ya umarta tun farko. Tawagar lauyoyin gwamnatin tarayya ta kammala gabatar da dukkanin shaidunta da kuma hujjojinta tun a ranar 19 ga watan Yulin shekarar nan da muke ciki. Daga cikin abubuwan da waɗannan lauyoyi ɓangaren gwamnatin Najeriya suka gabatar sun haɗa da wasu bidiyoyi da saututtuka da aka naɗa na bayanan Nnamdi Kanu, ciki har da inda yake umartar mabiyansa da su kai farmaki tare da kashe 'yan sanda da sojojin Najeriya da lalata ƙaddarorin gwamnati, da kuma inda yake umartar mutanensa na kudu maso gabashin Najeriya, inda yake musu barazana idan suka ƙi yin biyayya ga umarninsa da dokarsa ta zaman gida. Su kuwa a ɗayan ɓangaren su tawagar lauyoyin Nnamdi Kanu wanda suke a ƙarƙashin jagorancin tsohon ministan shari'ar Najeriya Kanu Agabi. Da farko dai sun gabatar da buƙatar cewa kotu ta zartar da hukuncin cewa babu wani laifi da Kanu ya aikata kuma babu buƙatar ya gurfana a gabanta. Sun buƙaci kotun da ta yi watsi da dukkanin tuhume-tuhumen da ake yi masa domin a cewarsu babu wata hujja ta gurfanar da shi. To amma mai shari'a Omotosho ya yi ƙememe ya yi watsi da wannan buƙatun nasu, inda ya ce lallai akwai buƙatar Kanu ya gurfana a gaban kotu domin ya bayar da bahasi kan wasu shaidu da aka gabatar a kansa. Tun daga lokacin ne sai tsarin shari'an ya fara taɓarɓarewa. Akwai lokacin ma da shi Kanu ɗin ya kori dukkanin lauyoyinsa, ya ce baya buƙatar su, shi zai kare kansa. Bayan bashi lokaci domin duba takardun tuhume-tuhume da ake yi masa da kuma shirya yadda zai kare kansa, a zama na gaba Kanu ya shaida wa kotu cewa babu halacci a duk waɗannan tuhume-tuhumen da ake yi masa, saboda haka babu buƙatar ma ya kare kansa ɗin. A nan ne fa a wata zaman kotun Kanu ya dage cewa dokokin da lauyoyin gwamnati suka dogara da su wajen tuhumarsa tsoffin dokoki ne wanda tuni an riga an soke su, saboda haka ya buƙaci alƙali da ya sake shi kawai ya tafiyarsa. Daga nan ne alƙalin ya shaida wa Kanu cewa an riga an wuce matakin yin muhawara kan abubuwan da ake magana a kai. Ya ce amma dai zai yi la'akari da su wajen yanke hukunci. Sa'annan kuma ya shawarci Kanu da ya gabatar da hujjojinsa na kariya idan har yana da su kan tuhume-tuhumen da ake yi masa. Haka aka yi ta tafiya ana ɗage shari'a sai da aka ɗaga ta har sau shida, inda a duk zaman shari'ar sai alƙali Omotosho ya riƙa shaida wa Nnamdi Kanu cewa akwai haɗari fa wajen rashin hujjojin kare kansa. Sai alƙalin daga ƙarshe ya yanke hukuncin cewa Kanu ya rasa damarsa ta ya gabatar da duk wata shaida ta kare kansa. A ƙarshe dai takurungus dai an riga an yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai a wannan babban kotun tarayya. Amma yana da damar da zai iya ɗaukar ƙara zuwa kotun gaba.